Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa Tinubu ya ja kunnen shugabannin tsaro akan yadda suke aiki gaba gadi babu waiwaye. A gefe guda kuwa za a biya 'yan majalisu masu barin gado biliyan 30 a matsayin kuɗin sallama. A jihar Kano za ku ce Abba Kabir ya gargaɗi gidajen mai akan ƙara farashi a jihar Kano. A labaran ƙetare kuwa, ƙasar Amurka ta kakkaba wa ɓangarori biyu da ke rikici da juna a Sudan takunkumi. Da ƙarshe muna da labarin wasanni da za ku cewa ƙungiyar Al-Hilal ta sanar da ficewar Igalo daga cikinta. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ja kunnen hukumomin tsaron ƙasa bisa yadda suke yin gaban kansu wajen aikin samar da tsaro, inda ya ce lallai za a sake fasalin tsarin tsaron ƙasar. A karan farko kenan shugaba Tinubu ya gana da manyan hafsoshi da sauran shugabannin hukumomin tsaron ƙasar a fadar gwamnati ta Aso Rock da ke birnin Abuja a ranar Alhamis. A lokacin da yake wa manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan taron, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno ya ce shugaba Tinubu zai yi garan bawul a ɓangaren tsaron, kana ba zai lamunci matsalar satar mai da sauransu ba. A cewar Janar Monguno, shugaba Tinubu ya ce dole ne hukumomin tsaron ƙasar su yi aiki tare a bisa tsari, yana mai ƙarawa da yin kira ga hukumomin tsaron da su ƙara zage damtse kana su ruɓanya ƙoƙari. Shugaban ƙasar ya nemi kwamandojin da su fito da sabon tsari ta hanyar tafiya tare da ainihin mayaƙan da ke wuraren da ake fafatawar. Kana dole ne a samarwa sojojin dukkan kayan aikin da suke buƙata a kuma kula da walwalarsu. To hukumar gudanarwar Majalisar Dokoki ta ƙasa ta fara shirin biyan sanatoci da 'yan majalisar wakilai masu barin gado kuɗaɗen sallama da suka kai naira biliyan 30. A kawun majalisar Yahaya Ɗan Zaria ne bayyana hakan a yayin zaman majalisar na ranar Laraba. Ana sa ran kawo ƙarshen Majalisar Dokokin Najeriya ta tara wacce aka rantsar ranar 11 ga watan Yuni shekarar 2019 a ranar 13 ga watan Yunin wannan shekarar, wacce ta yi daidai da ranar da za a rantsar da sababbin kakakin majalisar. Femi Gbajabiamila ne ya karanta takardar ga mambobin majalisar yayin zaman su na ranar Laraba. A cewar wasiƙar, Ɗan Zaria ya ce dukkan 'yan majalisar za su karɓi takardar tantancewa domin a biya su kuɗaɗen sallamar daga ofishin akawun majalisar, sannan su mayar da shi bayan sun cike a ofis mai lamba 2.154 ko kuma 2.031 a sashen kuɗi kafin ranar 9 ga watan Yuni shekarar 2023. To gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci masu gidajen man fetur da su riƙa sayarwa a kan tsohon farashi a maimakon yadda suke sayarwa yanzu, domin rage wahalhalu da jama'a ke fuskanta a jihar. Gwamnan ya ce yana sane da cewa har yanzu masu gidajen man suna da man da suka sayo a tsohon farashi. Sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya sanya wa hannu, Abba Kabir Yusuf baya jin daɗin ganin yadda jama'ar jihar ke shan wahala saboda ƙarin kuɗin man da ya ce ba su yi bisa ƙa'ida ba. Ganin cewa jihar Kano cibiyar kasuwanci ce wadda ɗimbin mutane ke amfana da ita a faɗin Afirka ta Yamma, Gwamna Abba Kabir ya ce zai yi duk abin da ya dace wajen ganin al'umma sun ci gaba da more wannan baiwa da Allah ya hore wa jihar. Da ƙarshe gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar da su kwantar da hankalinsu tare da bin doka da oda, saboda gwamnati za ta yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa al'umma sun ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda suka saba. To rahotanni sun bayyana cewa an samu asarar rayukan mutane akalla takwas biyo bayan wata fafatawa tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a jihar Sokoto.
A cikin makon nan ne dai aka samu labarin cewa 'yan bindiga sun fafata da 'yan banga a garin Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto. Ɗaya daga cikin 'yan bangan da suka fafata da ɓarayin mai suna Saminu Hamidu ya yi zargin cewa matsalar ta fara ne a lokacin da wasu Fulani ke kiwo, inda ganin 'yan banga a kusa sa suka gayyato masu ɗauke da makamai daga gangara domin taya su tataɓurza. Lamarin da ya sanya aka yi asarar 'yan banga takwas. To sai dai yunkurin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sanda jihar ASP Ahmad Rufa'i ya ci tura kafin haɗa wannan rahoto. To a labaran ƙetare kuwa, Amurka ta sanya takunkumin karya tattalin arziki da tafiye-tafiye kan duk ɓangarorin da suka karya yarjejeniyar tsagaita wuta a rikicin Sudan, inda ta ƙaƙaba takunkumi kan biza da kuma katse hanyoyin samun kuɗi ga rundunar sojojin Sudan da kuma rundunar sa-kai ta RSF. A cikin wata sanarwa da mai ba da shawara kan harkokin tsaro na Amurka, Jake Sullivan ya fitar, ta ce duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a halin yanzu, an ci gaba da tashe-tashen hankula marasa ma'ana a faɗin ƙasar, wanda ke kawo cikas wajen kai agajin jin ƙai da kuma cutar da waɗanda suka fi buƙata. Ɓangarori biyu sun zargi kowannensu da keta yarjejeniyar tsagaita wutar da Amurka da Saudiya suka jagoranta na kwanaki 7 da suka sanya hannu a ranar 20 ga watan Mayu. An dai tsara tsagaita wutan ne domin ba da damar kai agajin jin ƙai bayan faɗan da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 850 tare da jikkata wasu dubbai. A lokacin da take ɗaura laifin akan ɓangarorin biyu, ma'aikatar kuɗi a ranar Alhamis ta ba da sanarwar sanya takunkumi kan 'yan kasuwan da ke da alaƙa da shugabannin rundunonin biyu, waɗanda suka haɗa da babban hafsan sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan da shugaban 'yan sanda Janar Muhammad Hamdan Dagalo. Da yake zantawa da manema labarai a birnin Oslo na ƙasar Norway kafin a sanar da takunkumin a hukumance, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an samu bayanan cin zarafi daga ɓangarori biyu a rikicin. Ina iya ya kuma yi gargaɗin cewa Amurka na duba yiwuwar ɗaukar mataki. Blinken ya ce Amurka za ta ci gaba da sa ido tare da yin aiki don warware rikicin. A halin da ake ciki kuma, kwamitin sulhu da Majalisar Ɗinkin Duniya ya gana a ranar Laraba a wani zaman sirri na tsawon mintoci 90 bisa buƙatar babban sakataren MDD Antonio Guterres. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudiya ta sanar da cewa tsohon ɗan wasan Super Eagles Odion Ighalo zai bar ƙungiyar. Al Hilal ta bayyana hakan ne a shafinta na Twitter. Ighalo ya koma Al Hilal a ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2022 kuma ya kammala kakarsa ta farko a matsayin wanda ya fi zira ƙwallaye a gasar da ƙwallaye 24. Ya taimaka wa kulob ɗin lashe gasar ƙwararrun ta Saudiya a kakar wasa ta shekarar 2021 da 2022 da kuma kofin sarki na 2023. Ighalo ya kuma taimakawa ƙungiyar zuwa wasan ƙarshe na cin kofin duniya na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na FIFA a shekarar 2022, inda suka yi rashin nasara a wasan ƙarshe. A kakar wasansa ta ƙarshe a ƙungiyar, Ighalo ya zira ƙwallaye 21, inda ya taimaka aka zira ƙwallaye biyu a wasanni 34 da ya buga a dukkan gasa. To kuma duka duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tashi labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, Way, the other way. It concerns me, it concerns you. E dey kill love, e dey kill dreams. E dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.